Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Takaddama, littafi kashi na 28. Gefen gado ya zauna, ta shiga bedroom ta shiga haɗa masa ruwan zafi tare da turarukan wanka masu ƙamshin gaske. Ta fito hannunta riƙe da tawul, ta ɗan rusuna ta miƙa masa. "The water is ready, sir." Burge sa ta yi yadda ta yi magana cikin zolaya, fuskan ta ɗauke da murmushi. Hakan ya sa ya maida mata murmushi da cewa, "Yes, ma." Hannu ta sa ta rufe fuskanta tana dariya, ya yunƙura ya zaga rigar jikinsa da wandonsa, daga shi sai short, ya yi towel ya rufe. Falo ta je ta haɗa masa abincin da ta dafa, komai ya zama ready. Tana shirin zuwa duba sa ko ya gama shirin, sai gashi ya fito sanye da 'yan riga jikinsa ta shan iska. Ya zo table ɗin ya zauna. Gabatar masa da abincin ta yi haɗe da kofi da ta haɗa masa, ya ɗauka ya kurɓa. Wani daɗi ya ji ya ratsa kansa, yadda tea ɗin ke ƙamshin kayan ƙamshi ya sa cokali ya soma cin abinci. Miƙewa ta yi tsaye, ya bi jikinta da kallo, musamman da ta juya tana shirin tafiya. Mazaunanta suka bayyana, ya ji wani abu ya tsarga masa. Ya ja numfashi a harɗe ya ce, "Ina kuma za ki je? Ko kin ci abincin ne?" "Eh, na ci, ina so in je in yi wanka ne kafin ka gama." A yangance ta yi maganar haɗe da kashe masa ido cikin sigar shagwaɓa. Gyaɗa mata kai ya yi, "Ok, je ki, but next time kada ki sake cin abinci sai kin jira ni, saboda ni ciyar da ni abinci ake yi." "Yes, sir." Ta juya tana taku tamkar ba za ta taka ba. Ya bi bayanta da kallo ya ci gaba da cin abincinsa yana lumshe ido saboda yunwar da ya kwaso. Bayan ya gama cin abincin ne message ya shigo wayansa da ke gefensa, ya saurin ɗaukan wayan ya buɗe wayan, daidai nan Janan ta ɓullo ta bayansa, ba ta ƙaraso ba ta hangi saman message ɗin kamar haka. "Hello, love of my life, ka tafi ka bar ni da kewanka. Just I cannot to sleep, sweetheart. I need you more." Murmushi kawai yake yi yana ƙoƙarin tura message. Janan ta shigo sanye da kayan bacci, riga da wando iya cinya. Rigar ebes ce, ƙirjinta ya bayyana a tsaye, a tsaitsaye kana iya hangen nipple ɗinta. Cak ya tsaya yana ƙare mata kallo, ganin haka ya ba ta damar sa hannu ta goge ƙwalla da ke idonta. Cikin shagwaɓa ta soma magana. "Ya Hilal, kaga ina wanka sabulu ya shiga min ido ko?" Ta shiga furza idon, hawaye yana biyo fuskanta saboda tsabar kishi da haushin abin da ta gani. And saboda bata so ya fahimci kuka take yi, ya sa ta yi masa wannan dabarar. Ta ci gaba da murza idonta. Kamo ta yi ya zauna cinyarsa. "Come on, cry baby, daina kuka. Yanzu saboda sabulu ya shiga ido ya sa ake kuka. Wato ke ko wankan ma baki iya ba. Kenan tunda kika kasa sabulu." Yana magana idon suna kan breast ɗinta. Ganin haka ya sa ta ƙara narkewa a jikinsa, ta saki sabon kuka. Rungume ta ya ɗago fuskarta ya buɗe idon ya shiga hure mata da iskan bakinsa. "It's okay, zai daina. Buɗe idon in gani." Ya ƙura ƙara ido ta buɗe jajayen idanuwanta, ta turo baki gaba tana ƙone-ƙone. Shafa wuyanta ya yi zuwa ƙirjinta, ya yi wa hannunsa masauki a kan breast ɗinta yana matsawa a hankali yana shafo nipple ɗinta. Ta ɗan gantsare masa, "Wayyo ya Hilal, ni dai zafi suke mun." Yadda ta yi maganar a shagwaɓe ya sa shi burkicewa, ya shiga murzawa a hankali. Ya zama hannun rigan ƙasa ya ja ta ƙasa. Rigan kawai ya kai bakinsa wuyanta yana lashewa, ta sa kukan shagwaɓa. Nan da nan jikinsa ya soma rawa. Babu abin da Hilal ke so sama da kukan shagwaɓa, musamman mace. Hakan ya sa ya maida bakinsa kan nipple ɗinta ya soma sucking. Jikinta ne ta ji ya ɗauki rawa saboda sabon yanayin da take ji. Daɗi na ratsa ta, shi ma hakan ya sa hannunsa ɗaya yana wasa da ɗayan, hakan ya sa ta shiga shafa masa gashi zuwa kunnensa, ta ƙara rikita shi. Ya zaga rigan gabaki ɗaya ya shiga yi mata wasanni a haukace, nan da nan ya fita hayyacinsa. Cak ya ɗaga ta tana zuba masa shagwaɓa. Ta riƙe kunnensa da haƙorinta tana ciza a hankali. Ya yi bedroom ɗinsa da ita direct.
Sai kan gado ya zara rigar jikinsa ya haye saman gadon, ya haye kanta, ya shiga kissing ɗinta yana wasa da breast ɗinta. Yadda take sauke numfashi haɗe da kukan shagwaɓa ya sa Hilal mance duniyar da yake ciki. Cikin zafin nama ya zara wandon jikinta wanda babu pants. Ya shiga shafa jikinta da cinyoyinta tana mimmiƙewa ga baki ɗaya Hilal ya lula. Ya lula Janan wata duniyar da bata taɓa shiga ba. Cikin hikima ya buɗe ƙafafuwanta a hankali ya soma shigarta. Nan labari ya canza, yadda wata azaba ta ratsa ta ya sa ta ɗan ƙwala ƙara. Ya yi saurin haɗa bakin su wuri ɗaya ya cafka harshenta yana tsotsa yana ci gaba da dirzawarta yana gurnani kamar wani zaki. Kuka sosai Janan ta saka, hawaye yana gudu a fuskanta. Ga zafi da breast ɗinta ke yi yadda yake sucking ɗinta kamar zararre. Kusan awa ɗaya Hilal na abu ɗaya, tun tana kiran sunan Ummi ta kasa. Jikinta ya yi weak baki ɗaya Hilal ya sakar mata nauyi. Ya susuce ko kanta bai bi ba, sai da ya samu gamsuwa sannan ya ɗaga ta. Ya koma gefe yana sauke numfashi sama-sama. Wash Allah. Ni dai zan mutu, wayyo zafi, ƙafata. Abin da take faɗa ya sa shi saurin ɗagowa ya kai hannunsa switch ɗin fitilar da ke gefen gado. Ya kunna haske ya ƙura a ɗakin da sauri ya ƙarasa ya tallabo ta jikinsa. Duk jikinsa ya ɗauki rawa. Ya shiga girgiza ta a tsorace. Jani, Jani, menene? Sorry, ni ne ko? Wayyo Allah, ni na ji miki. Ki yi haƙuri kin ji? Ya ɗago kanta yana girgiza hawaye yana bin gefen fuskanta. Kasa buɗe baki ta yi magana saboda azabar da take ji a ƙasanta. Furzar da iska ya yi mai zafi ya ɗaga kai ya kalli agogo. Dare bai wani ba. 11 ne da wani abu. Ya kwantar da ita ya faɗa toilet nan da nan ya kunna ruwan zafi ya haɗa mata ruwa mai zafi. Ya ɗauke ta da kansa duk jikinta ya saki. Gashi ya yi zafi nan da nan zazzaɓi ya lulluɓe ta cikin rawar jiki take faɗin sanyi nake ji. Sorry, za ki daina jin sanyin kin ji Jani? Za ki daina yanzu idan jikinki ya gasu. Cikin ƙwamon ruwan zafi ya shigar da ita wanda dama ya ɗan ɗiga Dettol. Ya sa ta ji zafi a ƙasanta, ta sa kuka ya shiga shi ma ciki ya rungume ta. Sosai yana watsa mata ruwan zafi a ƙasanta tana ƙanƙame sa cikin ruwa. Ya kai bakinsa yana raɗa mata a kunne. It's okay, za ki ji sauƙi kin ji? Insha Allahu zai daina. Kowace mace haka ta yi, haka Hanan ta yi ita ma kin ji? It's okay. Duk azabar da take ji bai hana ta jin haushin furucin da ya yi ba na ambatar sunan Hanan. Nan da nan ta sa masa shagwaɓa, yana mata wanka tana kuka kamar jaririya. Shi kuwa lallashi kawai yake yi haka suka ɗauki lokaci kusan minti 30 yana gasa ta sannan shi ma ya yi wanka ya fito da ita. Runguma a hannunsa ya naɗe ta a tawul ya kwantar da ita a kan gado. Ta ɗan samu sauƙin zafin da take ji a jikinta sai bacci da ya fige ta. Ko da ya sa kayan bacci ya ɗauko mata riga a ɗakinta ya dawo ya tarar ta yi bacci. Haka ya ƙyale ta ya gyara mata kwanciya ya lulluɓe ta da bargo ya janyo wayansa da ke faman wuta a gefensa. Hanan ce mai kiran, da sauri ta katse kiran ya yi dialing number ta. Takaici ya sa ko da ta ɗaga wayan ba ta yi magana ba sai faɗuwan gaba da ta tsinci kanta tana yi. Princess, ya kira sunanta cikin wata irin murya. Ina kika shiga? Ina ta kiran wayarki baki ɗaga ba. Ko kana soyewa da amaryarka ne? Cike da rigima ta yi maganar. Kallon gefensa ya yi inda Janan ke kwance tana sauke numfashi. Gashinta a baje kan fulo. Sannan ya ce, me kika gani? Baby na, rigima ta motsa kenan. Yadda ya yi magana duk a diririce ya sa Hanan shan jinin jikinta. Take ta ji kishi ya taso ya tokare mata ƙirji. Kawai sai ta sa masa kuka. Oh my God, Hani, yanzu kukan menene? Saboda kin kira ni ban ɗauki waya ba, sai ki sa kuka? Kika sani ko bacci ne ya ɗauke ni? Hilal, ka ce min kana tare da matarka kawai kana hutawa.
Ni kana nan ka hura mun wutan soyayyanka a zuciyata, ka tada mun da hankali, ka fama mun abin da yake damuna a zuciyata, ka je wajen matarka. Ni babu mai sauke mun bukatata, ko? Babu mai lallashi na sai dai in yi kuka in rungumi fulo. Me yasa ma na bari kai nasarar samun kaina har na mallaka maka jikina? Ai dole ka yi min wulaƙanci, ka je ka yi ta cin amanata. Kuka take yi take maganar har da shashsheka. Kukanta na taɓawa Hilal zuciya, shiru yayi ya kasa cewa komi. Mutsu-mutsu Janan ta shiga yi, wadda tun da suka fara conversation ɗin take sauraron su. Ya buɗe baki da niyyar yi mata magana kenan ta katse wayan. Cikin tsananin tashin hankali ya yi saurin dialing number Hanan, amma shiru ba ta shiga ba. Aka ce masa switch off. Zuciyarsa na tsananin zafi. Ya tallar da wayan gefe yana furzar da iska bakinsa. Murginowa Janan ta yi gefen ta saka masa kukan shagwaba. Da sauri ya tallabo ta yayi jikinta da zafi. Cikin azama ya sa hannu ya buɗe durowan da ke gefen gadon, yana sa hannu ya ciro paracetamol. Ya ɓallo biyu. Ruwan da ya saba ajiyewa a gefen gadonsa ya ɗauko goran Swatch ya buɗe ya tallabo ta da kansa. Oya, gashi sha magani ko za ki ji sauƙin jikinki ko? Maƙale ƙafa ta yi. Ya sauke numfashi, ya san za a rina, don tun tana yarinya ba ta ƙaunar magani. Hanan ke lallashinta sannan ta sha magani. Haka ya shiga lallashinta, da ƙyar ta sha maganin. Ya rungume ta jikinsa yana jijjiga ta har bacci ya ɗauke ta. Shi kuwa minti-minti yakan janyo wayansa ya yi dialing number Hanan, amma da ya aka ce hankalinsa ba ƙaramin tashi ya yi ba, ji yake yi tamkar ya yi tsuntsuwa ya je wajenta ya lallashe ta. Ya san tana can tana kuka. Babban damuwarsa yanzu yadda zai zauna da su da wannan masifaffen kishin. Har wajen asuba bai samu bacci ba, Janan kuwa baccinta take yi laƙadan abinta. Da ƙyar ta tashi ta yi sallah da safe sannan suka koma bacci sai after 10 suka tashi, don shi Hilal ɗin baccinsa rabi da rabi ne. Miss call ɗin Abba ya gani ya sa ya same ta kicin tana tsaye tana suyar dankali. Ya tsaya ta bayan ta ya riƙo ƙugunta. Zan je wajen Abba, na ga miss call ɗinsa, na san yana nema na ne. Gabanta ne ya faɗi yadda ya yi maganar don ta san ƙila wajen Hanan zai je, amma sai ta ɗaure. A gaida Momi ta ce, fuskarta a ɗan kutse. Kissing gefen fuskanta ya yi ya fice. Ta bi shi da kallo cike da takaici. Sun tattauna sosai da Abba akan yadda za su ɓullo wa lamarin, kuma Abba ya tabbatar masa da za su samu nasara akan haka. Idan sun je kuma Hanan za ta biyo su ta dawo ɗakinta. Ba ƙaramin farin ciki Hilal ya yi ba da jin hakan. Gobe insha Allahu za mu je Abuja ni da Kabiru da Alhaji Mansur abokin babanta. Insha Allahu komi zai zo ƙarshe. Rusunawa ya yi, na gode Abba, Allah ya saka da alheri, ya ƙara girma. Amin. Sai ka sa a fara gyaran sashen nata kafin ta dawo, a canza mata komi, a saka sababbi. Na yi magana da Turkish Furniture, na kuma tura musu kuɗi duka, kawai zuwa za a yi a ɗauka. Tsananin farin cikin da Hilal ke ciki baya faɗuwa. Bakinsa ya ƙi rufuwa. Haka suka yi sallama da Abba, ya nufi wajen Muhammad abokinsa. Afi ta rungumi ‘yar uwarta a ɗaki suna kukan rabuwa tare da tashin hankali da take ciki na abin da Hilal ya yi mata. Wato ya ci moriyar ganga ya yaɗa goronta, ya biya buƙatarsa, haka ya nuna mata halin maza jiya. Jiya ma magana ya yi mata a waya, ya ƙi ko? Za ta rama abin da ya yi mata, sai ta gasa masa aya a hannunsa, in dai ita ce, Allah ya kai mu ta koma gidansa. Afi ce ta yi kissing ɗin ‘yar uwarta, Anty Hani, ki kula da kanki kin ji, ban da damuwa kuma idan na tafi zan yi wayo in kira Ummu in ce ba ni da lafiya a turo ki, sai ki zo ki min kwana 2. Tunda ba a hostel zan zauna ba, gida uncle ya sa aka kama min da masu aiki da mai gadi. Murmushi Hanan ta yi mata tana hawaye, daidai nan kiran Hilal ya shigo wayanta, tana kallo ta kifikin ta fice wayan. Ta katse wayan har ta gama ringing.
Wajen raka Afanan har mota ta raka ta, inda direba ya ja motar suka wuce. Ta shigo gida. Kallon takaici Ummi ke bin Hanan da shi kamar ta shaƙe ta take ji, yadda duk ta lalace ta fita hayyacinta. Ga shegen kuka, ita tana ƙoƙarin ƙwatan mata ‘yanci, ita tana nuna damuwanta. Za ta ga uban da zai sa ta koma gidan in dai da ranta. Cikin damuwa Hilal ya kalli Muhammad. Tun ɗazun nake kiranta ta ƙi ɗaga, wallahi idan bata ɗaga ba yau komin dare zan bi hanya Abuja. Dariya Muhammad ya kwashe da shi, Allah mutumina kana burge ni fa, baban soyayya. Yadda Muhammad ya yi maganar ba ƙaramin dariya ya bawa Hilal ba, ya kai masa duka suna dariya. Gyalenta ta ɗauka kawai ta wuce gidan maman Sama, ko za ta faɗa mata abin da ya dame ta ko za ta ji daɗi a ranta. A kicin ta tadda ta tana shirye-shiryen dawowar baban Sama, ita da masu aikinta. Ƙamshi kawai yake tashi a kicin ɗin, ga uwan kwalliya da ta sha da tsadaddan leshe ɗinta orange, ta yi kyau sosai, sai ƙyalli take yi. Tana kallon Hanan ta san akwai matsala. Ta riƙo hannunta suka baro kicin ɗin, ta yi bedroom da ita, suna shiga kamar jira take yi ta rushe da kuka. Kiran wayar Hilal ya sake shigowa, ta ɗago kai ta ga mai kiran, tana ganin shi ne ta danna masa busy. Maman Sama cikin mamaki ta ce, "Ya haka? Ya za ki danna masa busy kuma?" Kuka ta sa ta shiga ba wa maman Sama labarin yadda suka yi jiya, ita ko dariya ta shiga yi mata. "Amma ke ɗin wawiya ce a nan. Waye ce miki ana namiji haka? Ai sai ya raina ki." Za ta yi magana kiran sai ya ƙara shigowa. Maman Sama da kanta ta danna receiving ta ƙara Hanan a kunne. Tana jiwo ajiyar zuciyarsa. Kira sunanta a sanyaye, "Rabbatul bai?" Sai kawai ta saki kuka ta kasa magana. Maman Sama ta raɗa mata ta yi magana mana, amma ta kasa. Shi ko Hilal ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba. Ya duba agogon hannunsa ƙarfe 5 saura na yamma. Sai kawai ya ce mata, "Gani nan zuwa Abuja. Ko da ba zan samu ganin ki ba zan zo in kwana a ƙofar gidanku." Yana gama faɗin haka ya datse wayar ya kashe gaba ɗaya. Kallo Muhammad yayi ya ce, "Na tafi Abuja kawai." Ya yi wa mota key, Muhammad ido ya bi shi da shi har ya ja motar sai ya bar harabar gidan. Kuka ta sa maman Sama, "Na shiga uku. Ya ce gashi nan zuwa, zai zo ko da zai kwana a ƙofar gidanmu. Na banu, na bani da Ummi." Murmushi maman Sama ta yi, "Ko ma menene, ke kika ja da kike tada masa hankali, da hankalinki na tabbatar waccan tana can tana lallashin shi, wawuya. Bara in gyara na auren, ke kika sani." Ta miƙe ta buɗe ƙofa ta fice ta rufe. Ta cike Hanan ta saki kuka haɗe da kifa kanta fulo. To masu sauraro, a daidai na wajen zan ɗan takaita. Sai ku biyo mu domin jin yadda cakwakkiyar nan za ta kaya. Na gode sosai.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.